Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin nan Tsumagiyar Kan Hanya na Musa Muhammad Bello. Idan dai ba ku manta ba, shirin da ya gabata kun ji cewa Haƙwarau ya zo hutu. Har ma ya je ya gaida mahaifiyarsa. Ya tambayi mahaifinsa ko yana nan lafiya, ta ce masa yana nan kalau. Nace to madalla. Sannan ya je ya gaida Murjanatu a ɗakinta. Yana shiga sai ta masa wani kallon hadarin kaji, tana kuma murmushi na munafunci. Ta amsa sannu sannu ya fice. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma halin yanzu za mu ci gaba. Daga nan sai ya tambaya Hafsa cewa wai Alhaji ya siyi mota? Ta ce wa ga maka? Ya ce Asma'u ce ta gaya min. Ta ce masa eh, ya saya ko daɗewa ba ce ba, kwanan nan ne. Tana murmushi. Dangana kuma ya ce Ford Courtyard. Suka yi murmushi gaba ɗayan su, sannan sai ya tambaye shi. Ya ce ko kana ƙoƙari? Ya ce eh, yana yi, shine ma na tara. Suna cikin hirar sai Hafsi nan da nan ta haɗa masa teba, ta kuma dumama masa ragowar dage-dagen da ya rage. Ya ci ya wuta waje wajen abokansa. Yana fita cikin annuri sai Alhaji Sambo ya burki ya kuma ja handbrake crate ya tsaya. Hakuro ya karasa da sauri ya buɗe masa ƙofa ya ce sanda zuwa. Sambo ya ce kana lafiya, yaushe ka sauka ne? Shi kuma ya ce ai ban daɗe da dawowa ba, fitowa ta daga cikin gida ma kenan. Sambo ya ce sanda zuwa. An ce dai ana ba da ƙoƙari sosai wajen karatun. Hakuro ce eh, muna ƙoƙari. Sambo ya fito daga motar bayan ya ɗebo wasu takardu, Hakuro ya karɓa, suka shiga gida dukkanin su cikin annashuwa. Bayan ya zauna sai Hakuro ya durƙusa ya gaishe shi ya amsa. Kafin ya fita sai Sambo ya kira shi ya ƙara ja masa kunne cewa ya kula da karatu ƙwarai, domin shi ilimi icensa ɗaci gare shi, amma ƴaƴansa zaƙi ne da su. Idan ya dage duk wahala da yawan aiki na makaranta, a ƙarshe zai murna. Ya kuma ci gaba da bayyana masa amfanin ilimi cewa ba zai ba shi hanyar samun abinci ne da taimakon ƙasa kawai ba, a'a, abin ado ne ga mai shi. Ya tambaye shi cewa ba su waƙar Kadaura babbar inuwa ba ne ta Akila Aliyu. Hakuro ya ba shi amsa cewar sun yi. Sai Sambo ya ce masa to kaɗan kenan daga cikin amfanin ilimi. Ko da yake dai ni ban yi ba, ina ganin illar rashin yin ilimin yanzu, musamman idan na je kamfani ko wani waje saboda maganar ciniki, wani lokaci sai na samu neman tafinta da lissafi na biya shi. Ya ci gaba da cewa idan mutum bai fi ka tsumma ba, ai kaga ba zai zuba maka kwarkwata ba. Da ilimi sai ka shiga inda mai kuɗi ko sarauta ba zai shiga ba. Daga nan kuma ya ja kunnensa da ya dage da addini, domin ranar gobe kiyama kada ya tsaya boko kurum. Idan yayi haka zai aikin da na sani wanda takan kashe malami da boka. Kafin Haƙurau ya tashi sai Sambo ya tambaye shi in ce ko yana bin na gaba da shi sau da kafa. Haƙurau ya ce eh. Sai masa nunin cewa shi ilimi komai zurfin sa a wurin mutum kowanne iri ne, idan baya aiki da shi yana girmama na gaba da shi da sada zumunci da ayyukan alheri ga ƴan uwa, ilimin ya zama ba shi da wata fa'ida kenan. Domin ma zai fa shi kansa ganga zaki. Ka ji abin da na faɗa maka ko? Yace ina ji baba. Kansa yana ƙasa. Ya kawo ₦2 sababbi ya bashi, ya ce je ya batar, ya kuma yi masa alƙawarin zai saya masa babur kafin su koma makaranta. Ya godiya ya tashi ya fita yana murna. Mai kuɗin da ne a batta idan ya samu shantu zai miƙe ƙafa. Zuwa haƙurar hutu har misalin mako 2 babu wani cikas a gidan. Kowa haba haba yake da juna, musamman ma Murjanatu. Kullum idan girkin ta ya zo, mutum ba sai ya tambaye wace ce ta girkin ba, domin kwanan abincin su ya isa shaida. Canjin daɗin miya saboda isassun haɗe-haɗe da ganin gasasshen nama bayan na miya da salad na musamman da sauran kayan ciye-ciye da yara ke so. Gashi kuma yankan naman ta ya ruɓa na Hafsu kashi 3. Wannan sai yasa yaran suka saki jiki da ita, suna zuwa ɗakin ta koyaushe kuma har kuɗi take ba su. Wannan ɗabi'a ta Murjanatu ya baiwa Samba mamaki ƙwarai da kuma jin daɗin abin da take wa ƴaƴansa. Saboda haka baya jin nauyin bata duk abin da ta tambaya. Amma ita Hafsi wannan abin bai mata daɗi ba, domin na farko dai yana haɗa ta da mijinta, ko da yake ba a fito fili ƙiri-ƙiri an yi magana ba. Kana kuma tana ganin cewa lallai kila tana yi wa ƴaƴanta shigo-shigo ba zurfi ne, domin ta samu hanyar cutar su ko yi musu zamba cikin aminci. Domin ko idan kare kare yana san sana takalmi ɗauka zai. Saboda haka koyaushe sai ta riƙa yi wa ƴaƴanta faɗa da su daina yawan ciye-ciyen abin da take ba su. Duk abin da suke so su riƙa tambayar ta ba wani ba. Ta ja musu kunne, musamman Haƙurau da Dangana da yake sun yi wayo. Amma ba wai ta ce su daina cin waɗannan abubuwa ba ne ko su daina zuwa wajen ta, su rage ciye-ciyen su kuma yi hankali da ita, dan saboda mugun ne ka ɗin kalfudi. Hanyoyin da za ta nakasa su kenan, ta ba su daɗi da kayan kwaɗayi da yake yara ne.
Ana cikin wannan hali na zaman jin daɗi tsakaninta da yara, zaman doya da manja kuma da Hafsi. Ba ziɗi ba saɗaɗa, Murjanatu ta rasa hanyar da za ta sa Hafsi ta tsokane ta har su faɗa. Saboda haka sai ta shiga mata ƙarere da sharri iri-iri wajen Sambo. Wasu lokutan ma tana kuka tana barazana za ta bi gida. Shi ko Sambo sai ba ta haƙuri yake, yana rarrashinta, sannan kuma ya fara fita haikan daga sha'anin Hafsi. Abinda take nema bai yi ba, domin Allah ya ki addu'a biri zai mutu a gona arna. Ita santa shine a kori Hafsu daga gidan su ci gashin kansu tare da Sambo. Ita babban abin da ya wuce zuguna mata shine ganin Hafsi tana da ciki. Ita ko shekarar ta guda har da doriya, amma ko bari bace ba. Sannan tana aikace aikacen ta na abinci, sai Hafsi ta zauna ƙofar falanta, ta zauna ƙofar falanta, ta zauna ta ɗauko rediyon ta kusa da ita, tana ƙara muryar rediyon kwatsam sai aka sa waƙar karuwa ta tsohuwar karuwa ganshi ka bakar ashana ko na gari. Jin haka sai ta taso mata hayakan za ta cinye ta danya, wai tana yi mata gugar zana ne, shi yasa ta ƙara sautin rediyon. Tana zaginta kamar za ta lakuce mata hanci. Hafsa ta gaya mata ita ba nufin ta kenan. Duk da haka ta bata haƙuri ta kuma kashe rediyon, amma ina kamar ma ta ƙara mata ƙemi. Daga nan Murjanatu ta ƙare mata zagiya ka tsaf, bata ce da ita ƙara ba, ta tashi ta shiga ɗakinta. Samba yana dawowa bayan ya kammala cin abinci ya huta, sai ya Hafsi ta je ta kai ƙararta, ta yi masa bayanin komai. Yayi shiru ya ce ya san abin da zai, amma ko uffan bai ce mata. Haka magana ta sha ruwa. Wannan hali da Samba ya nuna sai ya ƙara Murjanatu ƙwarin gwiwa da ƙaimi. Suka zauna ba sa ga maciji da Hafsi. Tsakanin ya zama sai ka ce kare da kura. Sa ƙurau kuma da suka wasu haƙuri ta daure ta zauna, Allah zai saka mata. Dan shi alhaki kuikuyo ne mai shi ya kambi. Babu wani abu da za su idan ba hakan ba. Ya zan yi da abin da ya gagaro ta, in ji kishiyar konanniya. Manya ma sun yi masa magana akan irin wannan ɗabi'a tasa, bai ji ba balle su. Abin da suka yi bayan haka sai suka hana ta zuwa wajenta. Wannan mataki da su dangana suka ɗauka sai suka sake buɗe bushen nan ƙofa na ciwo yaran da wasu mutunci. Wani lokacin ma har shi Sambo bata bari ba. Babu yadda za su da ita, ta zame musu alaƙaƙai kadangaren bakin tulu, gashi kuma baya son rabuwa da matan nan domin tsananin son da yake mata. Kissar ta akan waɗannan salihan yara ta fara aiki ne daga ranar da Sambo ya kawo masa shaddoji masu kyau da tsada. Ya ga mata cewa zai ɗinka wa yaran ne domin ya daɗe ƙwarai bai yi musu koda tagiya ba. Sai ta amsa masa ta ce to yin hakan babu laifi, amma ya za ka ɗinka musu wannan yadi mai tsada haka? Gashi ba sallah ba ko wani dalili mai ƙarfi. Yace da ita shi wani lokaci ma har kunya yake ji idan ya ga yaran na cikin abokansu waɗanda iyayensu ba wani hali suka fi shi ba, shi yasa zai ɗinka musu, domin babu shakka ya san wannan abu yana ci musu rai, ba sa dai nuna masa ne kurum. Ta tsaya kai da fata ita a tabau ba za a ɗinka musu ba domin ɓata kuɗi ne. Dan haka sai ta zuciya fuska Amurtake za ta fice daga falansa. Nan da na ya riƙe ta ce haba Murjanatu, fushin me zaki akan wannan? Ko ke ba kiyaye musu ba? Tace ni ba kin yi musu nake yi ba. A wannan ɓata kuɗi ne kurum a banza. Yanzu da kai musu gobe kaga kayan kamar ba su ba. Musamman ma yarinyar nawa take da suna yawa Sama'u, domin ita uwar ba kula take da su ba. Kaga an yi aikin banza kenan. Abin da ya ka bani wannan idan ya so ka saya musu wani mai rangwamen kuɗi. Haka kuɗin aka yi aka manta da maganar su. Bayan 'yan kwanaki sun shuɗe sai ta daina yi wa kowa abinci sai kanta ta sani. Wai ta gaji da yi wa kartun banza abinci su ne mata kallon banza. Ganin Hafsa na fama da ciki da kuma yaranta, sai san bai ɗauko mai aiki wanda za ta riƙa dafa yaran da mutanen da ake baiwa abinci a waje. Amma saboda yawan kyarar da take wa tsohuwan nan da yawan ayyuka na ba gaira babu dalili, wani lokacin har da zagi, sai ta ce ita ba za ta iya ɗaukar irin wannan ba. Yarinya ta dinga zaginta, bata cika watanni 2 ba ta bar gida. Bayan ita aka kawo su har kashi 3, amma babu wadda ta jure. Mai ƙoƙarin cikin su ita ce Ajuji, ita ta samu watanni 2 cur har da doriya. Wannan mata ba ma mutanen cikin gida kurin ba, har mutanen waje ma duk ta buwaye su, domin kwa ruwan sha da na sallah da sukan sa yara su ɗebo musu a famfo cikin gidan ta hana, balle abincin da aka saba ba su rana da maraice. Murjanatu dai sai da ta san makarkashiyar da ta yi aka kore su daga ƙofar gidan. Ta sha ƙarar su wajen mijinta cewa ta ji da kunnanta sare suna yi da shi suna zagin sa, wai ya auro kumurci ya kawo gida. Sannan kuma sukan yi mata dariya bayan sun dawo daga unguwa da dare ba, da dai sauran sharri irin na tsofaffin karuwai. A ta ga da farko ba shi da niyyar kore su, sai ta ce lallai lallai sai ya zaɓi ɗaya daga cikin su, ko su ko ita.
Ya zaɓe tan ya kore su. Sai da ta san cuku-cukun da ta yi ta haɗa shi da Doron Mage suka zama ba sa ga miciji da shi. Garin sulhun tasu da Doron Mage sai Mudi ya shiga jinsinsa, wato suka bata da Sambo. Haka ya abku ne suna cikin cin abinci da Sambo, sai Mudi bayan ya ji jawabin sa ya ce abin ne ba daɗi, wai mahaukaci ya cika shi. Haba Alhaji, sai ka ce kafirai. Kamata ya san bai bincike abin da matarsa ta ce matar Doron Mage ta mata, ko gaskiya ne ko kuma ba haka ba ne. Domin ya za abu ne mawuyaci a ce ta je har cikin gidansa su haɗu da Hafsu suna zaginta, ita kuma awa kare da gudun layya. Duk ma a bar ta wannan binciken, domin wani sa'in tashin tashina yakan ka faɗa. Zancen yaushe tunda aikin gama ya gama, wai an ce da kuturu Allah ya raba mu da duniya lafiya. Sai ba shi shawara a je ya fara yi wa Doron Mage magana su sulhunta kansu, ko kuma shi ya sulhunta su, tunda yake su ba yara ba ne. Wannan kalami na Mudi san ba bai na'am da shi ba, ko da yake bai ce uffan ba. Suna cikin wannan hali sai ga Adnanu da Tanimu sun iso. Sun zauna kenan, sai Mudi ya ci gaba da cewa tunda ya fuskanci cewa kullun jiddan wala hairan yana maganar Murjanatu na kawo masa tashin hankali da sauransu, kamata ya tunda Allah ya bashi kuɗi ya sallame ta kawai ya samu ta. Sai Tanimu ma ya goyi bayan sa. Daga nan sai Sambo ya kashe hira ya sako ta daban. Bayan kwana biyu sai ya fara canja Mudi da Tanimu fuska. Yawancin abokansa da tumfil azar kamar wasu kaleni tunda suka rabu akan bashi shawara mai kama da haka. Ganin irin abin da Murjanatu ke wa mutane da irin cin kashin da take wa Hafsu da ƴaƴanta, sai ta nemi izini daga wajen Sambo ta tafi Nasara wajen danginta ta haifa can, don gudun kada wata rana gida babu kowa ta je ta hau kanta ta kashe ta. Sambo ya ce yara ba zai ji da su, ta ce masa za ta tafi da abinta. Sambo bai na'am da wannan shawara ba. Abin da ya shine ya aika aka kira wata kakarta, sannan ya sa aka nemo mata ma'aikaciya a madadinta domin su taimake ta. Ita ma ɗayar aka kawo mata tata ma'aikaciyar. Sati biyu masu kyau bayan an kawo masu taimakonta, sai naƙuda ta kama ta da asuba. Nan da na aka kai ta asibiti a cikin motar Fodi. Shigarta ta farko kenan ta haifi ɗanta namiji. Wannan abu ya cinki sa kishi kware, saboda haka sai kashe gari ta yaji. Sati na kewayewa aka raɗa jariri suna Nasidi. Aka yi shagulgula kamar yadda aka saba. Bayan an samu sati uku da waɗannan hidimomi, sai hankalin Sambo ya koma kan Murjanatu. Dan haka sai ya ɗauki abokinsa Alhaji Adnanu suka tafi ƙauyen su Tsiduhu neman ta. Aka ce musu bata je can ba. Ya koma inda suka fara haɗuwa, nan ma babu duriyarta. Saboda haka hankalinsa ya ƙara tashi. Bayan ya samu sati guda yana cinikin sa yana neman ta, sai kwatsam ya tsince ta a gidan karuwa ya kwai. Nan suka shirya suka koma gida tare. Bayan ta dawo sai Sambo ya ƙoƙari ya sasanta su da Hafsi. Amma duk abin da aka yi da jaki sai ya ci kara. Kwana biyu kamar da gaske, daga baya sai ta koma matsasa haƙurau. Wannan kuma ya kasance ne ranar sallah babba. Tana ta tunanin yadda za ta haɗa su da Sambo, dan haka sai ta samu hanya ta wajen kona karago. Ta kira haƙurau ranar da aka yanka, ta ce masa kada su babbaka mata nata kan, su bari sai kashe gari, tunda ta ga lalle sun sha aiki. Ya amsa mata. Suka babbaka na mahaifiyarsu. Yamma na yi, bayan sun yi wanka sun ci ado za su fita. Sai ta ce ta fasa, kada kan ya wari sai su babbake shi. Shi ko haƙuri ce haba, sai bayan sun yi wanka tukuna, kuma kowa na shiga jama'a da abokai za ta ce haka. Sai ba ta haƙuri ce idan sun ci abinci da daddare sa babbake. Ta amsa masa a baki, amma uwa ku za ku ci a zuci. Sambo yana shigowa sai ta fashe masa da kuka, ta ce dan Allah ya sake ta, ta gaji da cin mutuncin da ake mata gidan. Ta ce Hafsu ne mata habaici akan ba ta da ko kadangare mai sunan ɗanta, sannan kuma ƴaƴanta na yi mata tsiwa da rashin kunya. Hasali ma dai saura ka ɗan haƙure zungure mata hanci, yana nuna ta da ɗan yatsa, wai domin ta ce su babbake mata kan ragonta. Sun babbake na uwarsa da yake ita ta haife su, sun ki babbake mata nata. Saboda haka ya ta rarrashin ta da kyar ta hakura, sannan ya hau kan Hafsi da ƴaƴanta, ya tare yaran gidan har da ƴaƴan Hajiya Maryama da na Malam Idi. Ƴaƴansa da suka je hutu ya sa su kuka, domin sun nemi su bayani ya hana su, kuma gashi su sun san abin da suka yi mata. Dan haka gaskiya ta sa su kuka. Bayan ya musu tsawa sun fita suka je suka yi ta juyayen su can, sai haƙuri ya ce haka Allah ya so, komai na duniya mai karewa ne. Ƴaƴan ƴan uwa ko da suka je hutu ko kwanaki uku ba su kara ba. Daga ran nan suka koma Nasarawa gidajen iyayensu. Daga bayan Sambo ya ga cewa shi ma bata bar shi ba, tana yawanci masa mutunci, sai ya rubuta takarda ya bata. Sannan biya wajen Hafsi yana bata haƙuri akan abubuwan da yake mata. Sannan ya gaya mata ya bata takarda. Ta tambaye shi akan me, yace da ita akan matsawa ƴaƴansa da take yi, yayi bincike ya ga ashe sharri take musu.
Hafsu ganin cewa ba a kwashe kayan Murjanatu ba, tace in gani a ƙasa, wai an ce da kare ana biki a gidansu. Wato bata ga an kwashe kaya ba. Ta sani ko yaji tai. Daga baya tace ita bata amince cewa akan yara ya rabu da ita ba, domin ko idan haka ne da yanzu an manta da mai sunan ta gida. Ta ci gaba da cewa idan haka ne ko ba haka ba ne, Allah ya zaba musu mafi alherinsa. Bayan wata guda ta zo da akori kura aka kwashe kayanta. Ran nan murna wajen sa kurau ba a cewa komai. Gobara daga kogi maganin ta Allah. San ba hankalinsa ya komo jikinsa bayan tafiyarta. Yara kuma suka sake annurin fuska. Uwarsu kuma hankalinta ya kwanta daga zargin kada ƴaƴanta su ci guba. Ganin hankali ya kwanta a gida, sai sake neman gafara daga Hafsi, tace masa Allah kiyaye gaba. Ai babu komai, suka ci gaba da zaman lafiya. Idan Allah ya zo falke sai kayansa su tsinke a gindin kaba. Rannan Sambo suna zaune da babban ɗansa da Nasi da shagonsa. Sai wani abokinsa ɗan kasuwa ya zo ya tambayi Sambo ko yana da siminti da yawa da kwano mai hannu. Sambo ya ce masa ba za a rasa ba. Dan haka sai ya kira shi ya haɗa shi da mutumin nan mai buƙatar su. Ba Alhaji Zakariya sai na wajen abokin Sambo, sai suka yarjejeniya akan Sambo ya kai masa siminti tan 150 da kwano bandir 100. Bayan sun daidaita da shi ya biya shi har kuɗin kai kayan zuwa wajen aikin su. Sai Alhaji Zakariya ya haɗa shi da manajan su domin su saba. Wani abu ya sake kankaro Sambo matuƙa, domin duk lokacin da kamfanin Fadimi suke buƙatar wasu kayan aiki sai zai magana da shi, shi kuma ba tare da bata lokaci ba ya yi shige da fitansa nan da ne kai musu. Da yake wannan zamanin na yi mun maka ne, Sambo ba sai lalle ya je neman kayan aiki a tushen da yake samuwa ba, sai ya riƙa sakin ma'aikata sosai. Dan haka duk lokacin da ya je neman siminti ko kwano ko rodi ko katako ba tare da wani tsaya in zo ba ko shan wahala ba sai ya samu. Da ya ga cewa wasu lokutan baya samun kaya sosai kamar yadda yake buƙata, sai ya riƙa tafiya Lagos yana sai yana dora motocin haya suna kawo masa Kaduna. Da ya lura cewa tebur ɗaya ta masa kaɗan sai ya ƙaro guda ɗaya. Daga baya zai masa jigila. Idan za su tafi Lagos sai su ɗauki kayan jama'a, idan za su dawo sai su ɗauko kayansa, idan kuma ba shi da su sai su ci gaba da haya. Idan sun kai Lagos kuɗin da suka samu sai su siminti sannan su dawo. Hulɗarsa da kamfanin Fadimi ta bunƙasa sosai, sai ya buɗe kamfanin sayar da motoci a Tudun Wada tare da haɗin gwiwa da wani kamfanin motoci a Lagos. Idan sun aiko masa da motoci sai ya sayar su bashi kamasho bayan ƙarin kuɗin da yake na motocin. Barewa ba ta gudu ba ɗan ta rarrafe. A wannan hutu sai haƙurau ya shiga kasuwanci. Tun suna zuwa Lagos tare da Sambo sai ya zamana yana tafiya shi kaɗai. Ya je ya sai kaya ba da cek, sannan ya ga cewa lalle direbobin su sun yi lodi sun taso. Kana ya biyo jirgin sama ya komo gida. Dangana kuma yakan ta yaron uban aiki a kasuwa ko a sabon kamfanin su. Idan kuma ya koma gida sai ya riƙa koya kannansa karatu da sauran aikace-aikacen gida. Gana haka dan ya ƙara masa ƙarfin gwiwa sai Sambo ya ce zai saya masa babur, shi kuma Haƙurau za a saya masa mota karama ta hawa. Bayan ya ga cewa kamfani ya fara bunƙasa sai Ungulu ta koma gidanta na tsamiya, wato ya koma neman mata. A gidan da ya samu Ziza sai ya koma kan wata da ya ga tana tashi, ko da yake tafi son samari. Da haka sai lashe takobi akan ko nawa zai kashe mata, zai kashe dan dai kurum ta so shi ta kuma amince da shi. An ɗauko shi a bayan mota sai yana kwance yana busar iska, sai suka yi kicibis da ita a bakin titi tana jiran tasi. Kaya ya tsinke a gindin kaba kenan, sai ce da direban sai dakata kusa da ita. Suka ɗauke ta, ya tambaye ta inda za ta je. Daman ta riga ta san shi, ko da yake bata nuna masa hakan ba. Sai ta ce masa kasuwa za ta je, ya ce ab, yana murmushi. Faɗuwa ta zo daidai da zama kenan. Suka ranka ba su zame ko ina ba sai shagonsa. Suka yi hira ba mai tsawo ba. Da za ta tafi ya lalo mata mai hoton Murtala guda 5, ya ce ta sayi sigari kafin ya zo. Bayan ya dawo gida da yamma sai su haƙuro da Dangana suka je da murmushin su, suna ƴan soshe soshe da sun ƙi suka ce masa suna tuni. Dangane ce saura sati 3 su koma makaranta. Yana faɗin haka sai Samu ne ya tambaye shi cewa a wace makaranta yake ne? Sai Sambo ya ce yanzu baka sani ba, yana sakandare ta Zaria, ban faɗa maka ba ko? Yanzu ma aji 3 zai shiga. Samu ne ya ce ashe lallai dai yaran babu dama. Tunan me na ji suna yi, na ga babban yayi kasake da shi. Sambo ya dube sai ya ce su tafi yaji. Har lokacin koma yayi ko taya wasu gani ba. Ya kawo ₦5 ba Hakurau, ya ce ba kaninsa, ya kuma raka shi makaranta a cikin motar da su. Kafin ya koma Hafsa ta yi ƙoƙari ta yi masa saye-sayen kayan shayi da sauransu. Ya kuma ɗebo wasu abubuwa da yake buƙata a shagon su, sannan ta ka ₦2 ta ƙara masa.
Dangane ya fara mita akan cewa shi abin da aka bashi ba zai kai shi tsakiyar tam ba. Nan da na Hafsu da Hakurau suka shawo kansa. Wansa dai a ƙarshe ya ce kai sa'a har ka samu ₦7. Idan ina aji 1 har zuwa 5, idan na samu sule 5 murna ma nake. Kana neman kai taurin kai. Ta sa masa albarka, sannan ta sai ko sai ta bashi ta ce sadaka. Kana suka yi sallama ta ce Allah ya bashi sa'a, suka ce amin. Da san bai shiga cikin gida sai Hafsu ta ce masa ba ta da batarwa. Gashi kuma kuɗin cewa nan da ya bayar yau ya san kwanaki 3 kenan tana yi bai ce da ita komai ba. Sai kawo ₦20 ya ce ta yi cefa nan da 10, ta riƙe 10, sauran ya bata wani lokaci domin wai shi ba shi da kuɗi saboda bai je banki ba kuma babu kasuwa sosai. Ta ce Allah ya kai mu. Dare na tsala bai zame ko ina ba sai gidan sa Hajiya Hasiya, wato sabuwar karuwarsa. Yana zuwa ya dace ya same ta, sai kawo ₦20 ya ce mata ta so musu taba da goron taunawa. Sun fara hira kenan sai sa kaset na India stereo ta. Tace wa haka tuna min an ce da mahaukaci ba doka. Yau ana wani mashahurin fim ɗin India da nake mutuwa su. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba suka tashi suka ranka tare da wasu kawayen ta biyu. Bayan ya biya musu kuɗin tikiti na ajin farko, sai yasa aka siyo musu lemo da sigari da goro, suna kallo suna tsotsawa suna taunawa suna zuƙa, sannan kuma suna tattaunawa. Suna komawa gida sai ya baiwa kawayenta ₦40. Su kuma suka shige ɗaki suka ci gaba da buduri. Kafin ya tashi ya tafi sai ce da ita yanzu talabijin mai baki da fari ai ta zama tsohon yayi. Dan haka sai ya ce ta sayar gobe zai sa kawo mata mai canja launi. Tunda yake ƙaramin alhaki ne bai fi ₦1,500 ba. Sannan ya kawo 60 ya mika mata, suka yi sallama ko na gode babu. Gari kuma na wayewa da yamma sai ga talabijin an kawo. Zuwa gida da tsakar dare ko asuba Hafsi ta riga ta saba da shi. Sai dai idan da wuta a gidan mutum zai ga ya dawo da wuri. Wani lokacin ma ba ta sanin lokacin da yake dawowa, sai dai ta gan shi kurum da safe. Da gari ya waye ya tashi zai fita wajen aiki bata ga yayi wani motsi ba. Sai ta ce baka ba da kuɗin cefa ne ba. Gashi kuma idan ka fita ganin ka wataƙila sai dare. Haka za mu zauna babu abinci. Cikin fushi yana kakkau da kai ya ce ke kin cika tambaye tambaye haba. Ke kenan ba ni ba ni ba ni sai ka ce abin nan. Sai ba ta ₦10 ya fice na shan kunu. Hausa ta tsaya ta shiru ta ce a ranta ai dai mu gani, ai duniya ce ta ishi kowa gyauto da gyale. Allah ya kyauta. Yan makarantu sun koma makaranta amma su haƙurau ba labari. Wajen tafiya shiru kake ji kamar an shuka dusa. Gashi ya rarraba hannu wajen neman shiga makarantar gaba da sakandare. Abin yana damunsa. Gashi abokansa yawanci tuni suka riga suka je wuraren da za su. Wasu sun samu shiga makarantar sana'a ta nan Kaduna, wasu Zaria, wasu makarantar share fagen shiga jami'a a Kano, wasu jami'ar Bayero, amma shi ko babu wani labari, kamar an aiki bawa garin su. Wani abu ya fara damunsa, ya faɗa Sambo ko zai masa ƙoƙari, amma ya ce a'a, babu abin da zai masa, gara ma ya zauna ya ci gaba da ya masa harkar cinikinsa. Rannan suna zaune da Samba a kasuwa, zai haƙura masa tunin motar da ya masa alƙawari. Ganin sun samu motoci da yawa a kamfanin su, sai Samba ya ce na ga alama kana nema ka zama yaron banza. Ka bana je kuɗi ne da zaka dame ni, ko kusata kake so in yi na saya maka mota. Haƙura shiru bai ce komai ba, amma a zuciya ce to insha Allah ba zan sake magana ba. Daman ba ni na zo na ce a saya min ba, ni ma Allah ya taimake ni sai ta. Daidai gida yawa Hafsu bayani ta kwanta masa da hankali cewa ita ba ta da kuɗin da za ta saya masa ko babur balle mota, amma idan Allah ya taimake shi ya samu ya ci gaba da karatunsa, ya dage ga cewa lalle ya kwaci goruba daga hannun kuturu. Idan ya so sai ya sa wani ba ma kansa ba. Ana cikin wannan hali ba a samu sati cikakke ba ya samu takardar tafiya jami'ar Bayero inda zai share fagen shiga jami'a na tsawon shekara ta. Nan da ne ya samu Alhaji Samba a kasuwa ya shaida masa cikin murna. Ko da yake shi bai nuna wani jin daɗin labarin ba, ya tambaye shi ranar da zai tafi. Hakuro ce ranar Lahadi mai zuwa, wato saura kwanaki 3 kenan. Uban ya ce Allah ya kai mu, ya ce amin. Ya tashi ya koma gida. Yau Hafsu bayanin cewa Alhaji ko murna bai ba. Tace da shi kada ya damu kansa da irin waɗannan ƙananan abubuwan. Shi baya ganin irin abubuwan da ake mata a gidan ne. To ma sauraron mu, anan za mu sa aya a cikin wannan shiri inda muke karanto muku littafin nan Tsumagiyar Kan Hanya na Musa Muhammad Bello. Ni Muhammad Umar kai gama da na gabatar nake muku sallama, mu haɗa shiri na gaba.